Fasalun fi nafli.
Yawwa, fasali kenan cikin nafila. Malam zai magana akan sallah ta nafila.
Nudiba naflun.
Yace an so yin nafila.
Wa ta'akkada ba'da maghribin.
Ta ƙarfafu bayan magariba. Nafilar a yi bayan magariba ta akkada, ta ƙarfafa. An idar da magariba, mutum ya tashi ya yi nafila.
Ka zuhurin wa qablaha.
Kamar yadda aka ƙarfafa yin nafila a zuhur, wato ainihin a zuhur bayan an azahar kai nafila, kamar yadda aka ƙarfafa a yi kafin azahar ɗin. Ana gaya maka lokutan da ake so kai nafila tare da salloli na farilla. Kaga ta'akkudin nafila ba, wato ainihin bayan sallar magariba, nafila kawai. Gwargwadon yadda za ka iya, raka'a biyu kai sallama, ka ƙara raka'a biyu, huɗu kai sallama biyu ya yi, raka'a uku kai sallama ya yi. Malam ya gaya mana akwai ruwayar da aka yi za a yi nafila raka'a uku bayan magariba, raka'a sallama uku, raka'a shida bayan magariba. Ta auni wani nau'o'i na ibadun darare masu yawa. Mun ji wannan ruwayar bakin Malam, Allah ƙara mara. Idan kuma idan bayan isha'i ne, an so kai nafila bayan idar da sallar isha'i, ita ma an so, ita ma babu ƙaidi, babu adadi. Za ka iya nafila raka'a biyu, za ka iya raka'a huɗu, sallama biyu. Mun samu kuma ruwayar da muka ji shi ma daga malam kan cewar ana son mutum ya samu raka'a biyu, sallama biyu, raka'a huɗu bayan isha'i, banda shafa'i, banda wuturi. Wannan tana cikin nafilfilin dare. Idan mutum ya samu ya yi wannan a kowane dare, yana ninkuwar ibadun shi ma darare farala daga Allah, yana daga cikin babu wato fada'ilul a'mali. Wannan ruwayoyi ingantattu sun tabbatar da su. Saboda haka idan mutum ya samu dama bayan isha'i ya nafila, kuma an so nafilar bayan isha'i ta zama a gida, a ɗaki. Idan kuma ka yi ma nafilar a masallaci kana da damar yi, to an so za ka iya jinkirta shafa'i da wuturi zuwa ƙarshen dare ko kuma zuwa gida cikin ɗaki. Dan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana hadisi ingantacce, kar ku riƙi ɗakunan ku kaburbura. Ɗakin da za ka kwanta ka tashi ka fita ka tafi masallaci ka kai sallah farilla kai nafila a masallaci, ka dawo ɗaki ka kwanta ka tashi ka tafi masallaci kai nafila kai farilla, baka nafila a ɗakin ka, to ka mai da ɗakin ka kabari. Shi sa ladan sallar nafila ka dawo ɗaki ka yi daban take. Yawwa, ana son haka. Wannan nafila kenan. An ji lokutan da ake yin su ko? An ji dai bayan magariba ko? Ba ce a yi kafin magariba ba. Yawwa, kuma bayan magariba aka ce. Ta kuma ƙarfafu ta bayan magariba. Ko raka'a biyu ka tashi kafin mu fara wazifa, inda hali ka yi. In kuma an fara wazifa ne kana ganin za ka rasa wazifa, to ka gama wazifa ka ana idarwa kafin a kai jallin lokaci ya cika, kai nafila ka a nan ma. Duk ya yi. Na'am.
Ka asrin bila haddin.
Kamar la'asar da za a yi kafin ƙablaha, za ka yi nafila la'asar ba.
Ka zuhurin wa qablaha.
Ka zuhurin wa qablaha wa asarin bila haddin. Yawwa. Za ka yi nafila gabanin azahar, za ka yi nafila bayan azahar. Haka kuma ta ƙarfafi nafila ka yi ta gabanin a yi la'asar. An kiran sallah ka shigo masallaci kafin a tayar kai nafila. Yawwa, shi ma bila haddin, ba iyaka. Duka nafilfilin nan da muka farko tun daga na bayan magariba har zuwa bayan la'asar, kafin la'asar ɗin nan bila haddin. Amma ba a ce mana ka je kai nafila bayan la'asar ba.
Wadduha.
Sannan daga cikin nafilfili na ainihin abun so na sunna shine sallar wadduha. Ita kuma wadduha ana yin ta bayan ɗagawar rana kafin azahar. Za ka iya yin wadduha.
Ya izuwa dai zawali, daga lokacin da ɗulu'i shamsu tun daga ƙarfe 8, 8:30 har izuwa kusan 12 duk mai za ka yi wadduha. Ita ma hukuncinta kamar hukuncin baƙiyatin nawafili ne bila haddin wala adadin. Za ka iya wadduha raka'a biyu, za ka iya yin raka'a huɗu, za ka iya raka'a shida ma, duk wadduha ne. In mutum ya lizimci yana yin wadduha, ko a ofis kake ko a gida ko a ina, ka dai yi wadduha. In dai za ka yi, Allah zai baka farala, domin ta tare abubuwa da yawa. Akwai babi da aka yi bayanai daban-daban na falalar wadduha. Akwai hadisi ma da manzo Allah ya ce akwai wata ƙofa ta daraja ta girma a aljanna, babu masu shiga ta wannan ƙofa, sunan ƙofar wadduha. Babu masu shiga ƙofar sai masu sallar wadduha. To wannan yana da kyau a lizimta. Kuma duk sannan aka yi nafilfilin nan, mutum yana ci gaba da asijada, yana roƙon Allah a zaman tahiya, yana salati ga manzon Allah, duka kaga ana samun kusanci da yardar Allah, kuma ana samun biyan buƙatu. Allah ka ƙara mana.
Wa sirrun bihi naharan.
An so sirranta na karatun sallah a nafila naharan a rana, duk sallar rana karatu a asirrance.
Wa jaharun lailan.
An kuma so bayyana karatu na nafilfilin duk da za ka yi da daddare. Duk nafila kowace iri ce, in dai dare ne to a bayyana karatu.
Wa ta'akkada bi witrin.
Ya ƙarfafa nafilar kuma da wutiri. Bayyana karatun ma ya ƙarfafa da wutiri. Kowanne kai. Duk nafilfilin nan suna da muhimmanci kuma mu'akkadai ne, amma mafi ƙarfin nafilfilin dare kakaf ba kamar wutiri. Mafi faralolin nafilfili kakaf ba kamar wutiri. Wutiri yana da ƙarfi, ya fi shafa'i. Don haka ma za ka ji tun muna yara akan ce shi shafa'i rakiya yake wa wutiri, saboda ƙarfin wutiri ne ake masa shafa'i. Za mu je gurin da za ka je idan ma lokaci zai ƙure maka alfijir ko kuma sallah da sauransu, za ka iya yin maza maza ka yi wutiri, ka tashi ka je ka samu sallar asuba. In za ka samu raka'a biyu, duk za mu je za a ji, saboda muhimmancinsa, shi mai ƙarfi ne. To kaga a nan me za mu gane a wannan karatun? Duk nafilfilin da muka ambata fa mai raka'a biyu muke zance. Wata ma za ka yi huɗu, wata za ka yi shida, wata za ka yi, kuma dukkaninsu mun ji cewa ta'akkada ne, masu ƙarfi ne, kuma ana yin su bila haddin wala adadin. Amma kuma ta'akkudin kuma aka zo kan wutiri, shi fa ɗaya ne, ba fa raka'a biyu ba ne, amma aka ce shi ne mafi ƙarfi. Ba farala Allah ba ce? Sauran nafilfili masu raka'a shida za su yi wa wutiri hasada ne? Shi kuma ɗaya ne. Duk matsalar kenan akan komai in ka nutsu sai ka ga manzo da addini suna shiryatar da mu zuwa gyaruwar zuciya. Wutiri fa shi kaɗai ne. Ka taɓa jin shafa'i ya yi surutu? Ko nafilfilin dare raka'a 12, raka'a 10, raka'a 20 ka yi, amma wutiri duk ya fi su ƙarfi, ya fi su shiga, ya fi su soyuwa wajen Allah. Idan alfijir ya keto ko za ka tada sallah, kar ka kafin ka idar, kai shafa'i, kai wutiri, kai rakatain alfajari. Idan kaga duk waɗannan ba za su samu ba, za ka rasa sallah, sai kai maza kai wutiri kawai, bismillah, ka shiga sallah saboda ƙarfinsa.
Wa tahiyyatu masjidin.
Daga nafila abin so da ƙarfafawa yi tahiyatu masjidin, gaisuwar masallaci. Shine in mutum ya shiga masallaci lokacin halaccin nafila, to shi ma an so nafila ce wacce take mai ƙarfi. In ka shiga masallaci kai nafila raka'a biyu, in ma kana da dama da lokaci ka yi ma wadda za ka iya, babu haddi duka nafilfilin. Amma lokacin fa da ake iya halatta a yi nafila. Don kar ka shiga bayan la'asar kusan magariba ba a tada, ba a yi magariba ba, kuma an yi la'asar rana lokacin da ba a sujada, ka ce ai masallaci ka shiga, za ka yi tahiyatul masjidi.